A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotu a nan Kano ta umarci gwamnati da ta hanzarta biyan naira miliyan 30,000 ga 'yan kasuwar da aka rushe musu shaguna a masallacin Idin Kano, a ɗaya lokacin da ita kuma wata kotun ta daban ta aike da wasu mutane gidan maza bayan lakaɗawa wata almajira dukan kawo wuƙa bisa zargin cewa wai 'yar shan jini ce.
Bai dace ba.
Akwai rahoto na musamman kan yadda mutane ke kokawa dangane da tsadar kayan abinci a kasuwanninmu a daidai gabar da su kuma manoma suka fara sayar da amfanin gonakin da suka noma a irin wannan lokaci na kaka.
Sai jama'a sun wahala sun jigata suna dinga ɗebo shi da kaɗan kaɗan ana sawa ana ƙara kuɗi.
Duka ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu mu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada da cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masazancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa ita wadatar zuci da ake ji daga nanta ba wai ta takaita ne kan dukiya ko matsayi ba. Matuƙar ɗan adam zai riƙa hangen na wani, to fa tabbas ba zai taɓa samun hutu a rayuwarsa ba. Wadda hakan ke nuna da cewa in ka ji mutum ya ce bai ci ribar haƙuri ba, to ka tabbata ka ɗan yayi. Wadda hakan ke nuna da cewa ɗan adam zai iya zama komai a rayuwa matuƙar zai juri haƙuri da jajircewa daga dukkanin kowace irin jarabawa da ka iya tunkara ta sa. Da fatan al'umma za a dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da kallon yadda masu kuɗi ke sai amfanin gonakin mutane a irin wannan lokaci na kaka, a daidai gabar da bayanai ke nuna da cewa kayan amfanin gonar da aka noma ya fara zuwa gida, yanayin da ke zama barazana ga al'umma, la'akari da yadda har ila hazar yau ba a rabu da bukar ba, amma ana neman a haifi habu ta fuskar tsadar kayan masarufi, wadda ake ganin na da nasaba da yadda masu ido da kwalli ke sayewa gami da ɓoye kayan amfanin gona. Abin da kowa mu ce komai ba, kun san nema yake ya zama tamkar nama ya da horomo ɗanye, ko kuma ka ce ƙoƙarin neman hana kishiya taron mura cikin wani salo na isa da mallaka. Yanayin ma kenan da ta sanya wasu al'umma a nan Kano ke mamakin yadda masu kuɗin ke neman mai da gawayi ya koma toka.
Bai dace ba. Bai kamata gwamnati ma ta zuba idanu akan yadda mawadata suke siyan hatsi, gashi yadda ake kasancewa a cikin al'umma ana ta wai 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 wai, amma a ce wai ɗansu 'yan tsirari wanda ba su taka kara sun karya ba suna ɗebe abincin da al'ummar annabi za su ci. Bai kamata gwamnati ta zuba idanu ba. Ya kamata gwamnati ta ɗau wani mataki akan waɗannan mutane da suke sayan wannan hatsi suna ɓoye shi don yayi tsada.
To gaskiya abin da yake faruwa abubuwa ne na rashin tausayi da rashin imani. Al'umma sun daɗe cikin wahala ta tsadar abinci, kuma Allah ya ba mu damuna mai albarka an samu abin. To amma kuma sai a zagaya a siye shi a je a ɓoye, sai jama'a sun wahala sun jigata suna dinga ɗebo shi da kaɗan kaɗan ana sawa ana ƙara kuɗi. Ya kamata hukumomi, in ma hakan ne, hukumomi su buɗe wani ɓangare su su dinga siye suna ajiyewa, lokacin buƙatar gwamnati ta dinga fito suna sayar mutane a farashin da idace.
To sai dai wannan fa mai sauraro na zuwa ne a dai lokacin da hukumar abinci ta duniya ke buƙatar al'umma da su guji miƙar da ta wuce tsayin mayafinsu ta fuskar ɓarnatar da abinci babu gaira babu ɗan karen dalili, kasancewar halin matsin da za a shiga sakamakon matsalar Gusau a shekara mai kamawa, in dai ba Allah ne ya kiyaye ba, kowa sai ya gane shayi ruwa ne, domin kamar yadda rahotanni ke nunawa, damunar bana ba za ta yi kyau sosai sosai ba, musamman ma a ƙasashen da ke yamma da Sahara, a daidai gabar da su kansu 'yan kasuwa da sauran al'ummar gari ke kokawa saboda matsalar tsadar kayan masarufin da ke ci gaba da tsefewa. Wakiliyar mu Zainab Sabi Gabari na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan tsadar kaya da tsadar rayuwa sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Komai ma kusan ya fi ƙarfi na ni a matsayina na talaka.
Muna cikin bala'i ne wannan tsadar kaya, komai ya yi sama, kuma ga mu talaka ba abin da za mu.
Wasu daga cikin 'yan kasuwa a nan Kano da muka zanta da su sun yi mana ƙarin haske dangane da abin da ke tilasta ƙarin farashin.
Za ka je ka siyo kaya, an ƙara ma kuɗin motar zuwa, kuma an ƙara ma kuɗin motar da za ka kawo kaya. Wancan lokacin muna biyan kuɗin mota, an ƙara mana wajen 700 ko 800 ma.
Inda za ka je ka siyo kaya ka biya kuɗin mota 1,000, yanzu sai su ce sai ka ba su 5 ko 2,000. Kuma su ma wanda suke kawo kasuwan ƙauyen kayan, inda za su ba da 500 sai a ce musu sai sun ba da 1,000. To kin ga dole wannan ma kaya za su ɗan ƙara ƙaru.
Abdulnasir Turawa Yola.
Masanin tattalin arziki ne daga Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, ya ce cire tallafin man fetur ne ke ƙara ta'azzara wahalar da al'umma ke ciki a yanzu.
Tabbas a aka ɗau wani lokaci a haka, to gaskiya kasuwancin musamman Kano zai girgiza, kuma sannan kamfanonuwa da yawa za su durƙushe, wanda wannan koma baya ne ga ƙasar Najeriya.
'Yan kasuwar dai da al'umma sun yi kira ga masu ruwa da tsaki da su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an cire al'umma daga halin matsin rayuwa da suke ciki.
To Allah ya kyauta, yanzu sai kotu da wakilinmu na can Aminu Audu Baka Noma yake gaya mana cewa wata kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta aike da wasu mutane gidan gyaran hali bayan da aka zarge su da lakaɗawa wata almajira dukan tsiya bisa zargin cewa wai 'yar shan jini ce.
Mutanen dai sun gurfana a gaban kotun shari'a musulunci da ke Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da gwada ƙarfi da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto musu kunshin tuhumar. Mutanen ko su ne Faisal Adamu, Salihu Abdullahi da Muhammad Sani da Abdullahi Nasir da kuma Mustapha Nasir. Bayan karanto musu, mutane huɗu sun amsa laifinsu, amma ɗaya daga cikinsu ya musanta inda ya ce shi ɗan bijilanti ne ya kuma zo ne ya taimakawa mai ƙara. Ana da zargin su da farwa wata mata wato almajira yayin da take bara da duka lokacin da wata mata ta yi mata ihu wai 'yar shan jini ce, sai ake zargin su rufe ta da duka. Bayan ma dukan sun kuma ƙwace mata jakarta ta kuɗi, wanda a cikin jakar ta ce akwai kuɗinta kimanin naira 430,000 har da ɗoriya. Kotun dai ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa nan da kwanaki 7 domin yin nazarin kotun.
To a gaida Aminu Audu Baka Noma, kuma har yanzu dai muna kotun amma mallakin gwamnatin tarayya a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Samun Amobeda, inda a yau izartar da hukunci kan ƙarar da ƙungiyar masu shagunan jikin masallacin Idi suka shigar gabanta, inda suke ƙalubalantar matakin rushe musu shaguna da gwamnatin Kano ta yi. Da yake zartar da hukuncin, mai shari'a Amobeda ya tabbatar wa duniya cewa matakin rushe shagunan ya saba doka kuma ba a yi shi bisa ka'ida ba. Bisa wannan dalilin ne ma kotun ta umarci gwamnatin Kano da ta biya masu shagunan kuɗi wuri na gogar wuri har naira miliyan 30,000, tare kuma da hana gwamnatin jihar shiga ko kuma bayar da filin ga kowane mutum ta kowace siga. Barista Dr. Nu Ado Ayagi shine lauyan masu ƙara, kuma ya tabbatar wa filin Inda Ranka cewa hukuncin ya yi musu daɗi, domin kuwa zai zamarwa waɗanda ake ƙara da masu ɗabi'a irin tasu tamkar tsamiyar kan kabari da Malam Bahaushe kan ce haramiyar masu kunu.
To alhamdulillahi, bayan an buga shari'a cikin ikon Allah, Allah ya sa kotu ta yanke hukunci yau.
Ita ma a nata ɓangaren gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi sun magantu dangane da wannan hukunci.
Ita maganar kai ƙara da kuma neman wani abu a gaban kotu, babu yadda za a yi ka hana wani ɗan ƙasa yin haka idan ya ga yana da sha'awar yin haka. Mu kuma tuni mun shirya takaddunmu na shigar da ɗaukaka ƙara a babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano. Akwai wata sabuwar ƙarar ma da muka shigar. Wannan satin za a soma sauraron ta da yarda Allah.
To Allah ya kyauta, mai sauraro kada dai ka manta, kana sauraron shirin Inda Ranka ne daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a, kuma kafin shirin ya dora, bari mu yi ratse zuwa teburin Matawallen Minjibir wato Aminu Bello, tunda dai masu azancin magana kan ce da ruwan ciki ne kaɗai ake iya jan na rijiya. To Allah ya kyauta, yanzu sai labarin wasu matasa da 'yan bujilantin wata unguwa a nan Kano suka yi habzi da su sakamakon yin amfani da wata zabyaggiyar wuka samfarin ga yawo na wuce gami da sare hannun wani matashi bayan sun haura gidansa da talatanin dare, in ji wakiliyar mu Zunira Garba Baban Ladi.
Lamarin dai ya faru ne a unguwar Kwanar Dala, inda ake zargin wasu matasa ɗauke da makamai sun haura gidan su wani matashi mai suna Shamsu, kuma suka hau saransa da makamai, kuma nan take ya faɗi sumamme. Bayan farfadowa daga doguwar sumar da ya ne wa filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Ina kwance ɓarayi suka shigo, suka haske da fitila sai da tashi tahin da zan yi kawai na ji sara, ga yanzu sun sare ni a hannu sun cire min babban ɗan yatsa. An kama ɗaya, yanzu ina roƙon hukuma ta bi mana haƙƙina.
Malam Nura Sadiq Dambazau shine mai magana da yawun 'yan kwamiti na Dambazau, ya bayyana mana cewa sun yi nasarar cafke guda daga cikin waɗanda ake zargi.
An kama ɗaya daga ciki kuma ya bayyana a wajen 'yan sanda cewa su ne suka yi masa wannan aika-aika. Kira dai da al'umma su ya kamata lalle a daɗe himma fitowa. Idan mun fito mu 100, Mun kewaya, yaran nan da suke fitowa sai su fito su 50, su 100.
To idan kuma muka sake leƙa kotun kuwa, a nan kotun majistire mai lamba 83 da ke zamanta a ƙaramar hukumar Gwarzo ce ta ba da umarnin ɗaure wani matashi mai suna Abba Mika, mazaunin garin Geza, gidan gyaran haliyar tarbiyya, bayan da ta same shi da laifukan ɓata suna da kuma cin zarafin Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara, shugaban ɗarikar Kadiriya ta Afirka, da gangan da ganganci a dandalin sada zumunta na TikTok cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa. Tun da fara da ya mai sauraro, an yi zargin matashin ya yi wani bidiyo a shafinsa na TikTok inda ya yi kalaman cin fuska da cin zarafi da ɓata sunan Sheikh Karibullah ta hanyar nuna wa duniya cewa shehi malamin ya je garin Getso ƙarƙashin wata gidauniya ta Ma'asatul Khairiyya Sheikh Karibullah, inda wai suka ce ya damfare su wasu kuɗaɗe. Dalilin makinan da ta sanya wani mutum mai suna Tasu Abdullahi Getso da wasu mutane huɗu suka shigar da ƙorafin su ga rundunar 'yan sandan jihar Kano reshen ƙaramar hukumar Gwarzo. Daga nan 'yan sandan suka kai wanda ake zargi kotu. Yayin da ya zama wannan kotu, an karantawa wanda ake zargi tuhume-tuhumen da ake yi masa, inda nan take ya ce tabbas babu ja, wai kare ya mutu a saura, wato dai ya amsa laifinsa. To amma kuma duk da amsa laifin nasa, kotu ta bawa Abba Mika dama ko zai iya gabatar mata da hujjar da za ta hana hukunta shi, amma ya faɗa wa kotun cewa ba shi da wata hujja, amma dai yana neman kotun da ta dubi girman Allah da ma'aiki ta sassauta masa. La'akari da aka ne mai sauraro, ɗan sanda mai gabatar da ƙara ASP John Sonson ya nemi kotun da ta yi wa matashin sassauci, sannan ta sanya shi ya koma inda ya ɓatancin, ya ba wa Sheikh Karibullah Kabar haƙuri, sannan kuma ya ƙaryata kansa. Wakilinmu ya ruwaito mana cewa bayan kotun ta samu matashin da laifukan, mai shari'a Rakiya Muhammad ta yanke masa hukunci kamar haka. Laifi na farko, zai biya taron ₦20,000 ko kuma zaman gidan yari na watanni 3. Laifi na biyu kuma taron 25,000 ko kuma zaman gidan yari na watanni 2. Sannan kotun ta yanke masa sati 2 a gidan yari domin jan kunne da kuma gargaɗinsa, inda kuma kotun ta umarce shi da ya koma inda ya ɓatancin ya ƙaryata kansa da kuma ba wa Sheikh Karibullah Nasir Kabara haƙuri tare da duk wanda ya ɓatawa. Haka zalika ta umarce shi da ya sa hannu kan wata takarda ta hana shi aikata laifi ko na iri ne a tsawon shekaru 5. Mai shari'a Rakiya Muhammad ta kuma ce laifukan da matashin ya aikata sun saba doka ta 129 8 cikin baka na kundin Penal Code. Har ma kuma bayan yanke wannan hukunci, shi wannan matashi ke tabbatarwa duniya na damarsa.
Ni ne ban fahimta ba. To sai na hakaitar da abun yadda ba yake ba. Daga baya da kaina na gane cewa wannan abu da yake bayani ni ne ban fahimci yadda ya bayanin ba. Gaskiya na shiga taitayina sosai sosai ma kuma.
Shi ma mahaifin wannan matashi ya ɗan ce wani abu, tunda dai matan na tuba ba ta rasa mijin aure.
A lokacin da aka gaya mun har da tsine mai albarka, malam ne hana ni kuka ne ba mu na sai ba malam haƙuri, Allah ya bashi haƙuri, Allah wuce zuciyar shi.
To Allah ya kyauta. A nan kuma ma'aikatar lafiyar jihar Kano ce ta yi martani kan korafin da wasu iyaye da 'ya'yansu suka yi a shirinmu na jiya, da suka zo suna mamakin yadda bayan an yi musu allurar rigakafin cutar mashaƙo sai jikinsu ya rikice ta hanyar ɓullar baƙin cututtuka, yanayin da ma'aikatar lafiyar Kanan ke cewa ba abin mamaki ba ne a daba kaza a yar, domin komai na duniya yana da farashi nasa. Ya ce mutane su kwantar da hankalinsu tamkar sun yi fulo da gawa, domin sai an sha wuya ne akan sha daɗi, wadda hakan ke nuni da cewa roman lafiyar da za su sharɓa bayan allurar ya fura inda suke sewa suna ji. A saboda haka yake neman al'umma da ke cewa suna jin raɗaɗi sakamakon wannan allura da su maida komai ba komai ba, tunda dai shi kansa ƙuda ma menene shi, balantana a zo a yi taɗin maganar romansa.
Na ji wannan labarin naku kuma ban ki kasa gwiwa ba, na bincika. Amma abin da aka tabbatar mana, tunda alhamdulillah mutanen sun je asibiti, yara ne guda uku, kuma duk kowanne su biya malaria ce. Ita kuma duk wanda ya san ciwon malaria zaka ga fitsarin ka zai canja, ciwon kai zai kama ka. Akwai abubuwa da yawa wanda malaria kadai tana janyowa. Ciwon koda malaria tana janyowa, tana janyo ciwon hanta. Wannan abu koda ma ya faru, to ba allurar bace, amma dai wani abu ne daban.
Kwamishinan lafiyar Kano Dr. Labaran Yusuf kenan. Mai sauraro, kafin mai sallama, mun samu takardar neman taimako ta wata ɗaliba da ke karatu a kwalejin kimiyya da fasaha ta Jamil Chiroma College da ke nan Kano, da ta zo tana neman kuɗin registration har kimanin ₦92,000 a shekara ta farko, sai kuma shekara ta biyu da ake neman kuɗi har kimanin ₦78,000. Da fatan al'umma za dai a taimaka. Duka-duka a nan wannan shiri na Inda Ranka ke dasa aya, madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman Zinira Garo Baban Ladi, Aminu Audu Baka Noma, sai Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba da kuma Bashir Sharfaɗi, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasir Salisu Zango.
Bilaminu El Jirsin waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ci gaba da rufa mana asirin da idan mun sha yagot mu daina zuba ruwa a robar muna jijjige shi, tunda dai haƙƙin mutane ne su faɗa mai yawan tsokana to ya daina saurin kuka. Amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.